أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحابه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل به على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العربي والعجمي وعلى آله وأصحابه نبي العلوم والحكم. Wa ba da al'umman duniya mai albarka, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake haɗuwa a wannan tasha tamu mai suna Masana Tauraron Ɗan Adam. A wannan tasha mun saba kawo muku bayanai akan burjai da kuma bayanai akan aurarraki da kuma bincike akan rayuwa da kuma fa'idoji daban-daban. To insha Allahu rabbi yau za mu ci gaba da kawo muku bayanin karatun hadisin manzon Allah wanda muke cikin littafin Zaduz Zaujaini insha Allahu rabbi, tare da almajirinku Usama na Annabi. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Al hadisi sadisa ashara, hadisi na 16. An Abdurrahman bin Sa'adin radiyallahu anhu, an karɓo daga Abdurrahman dan Sa'adu, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Qala, ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu sami'tu Aba Sa'id al-Khudri yaqulu, na ji Aba Sa'id al-Khudri yana cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna min asharrin nasi inda Allahi manzilatan yawmal qiyama. Yana daga mafi munin masauki, yana daga mafi sharrin mutane masauki, yana daga masauki mafi ukuba a wajen Allah, yana daga cikin mutane wanda zai fifita azabtar da su a ranar alkiyama. Yana daga mafi sharri, mafi munin masauki a wajen Allah ranar alkiyama. To shi ko wane ne wannan wanda manzo Allah yake faɗin haka? Ya ce ar-rajulu, shine mutumin da yafudi ila imra'atuhu, zai ji daɗi a wajen matarsa, ma'ana zai ji daɗi da matarsa, ma'ana zai je ya kusanci iyalinsa ya ji daɗi da ita da wato ainihin alaƙa irin na auratayya. Wata fudi ilaihi, ita ma kuma ta ji daɗi da shi. Ya fudi ila imra'atuhu, zai ji daɗi da matansa. Wata fudi ilaihi, ita ma kuma ta ji daɗi da shi. Thumma yanshir sirraha, ita ma ta ji daɗi da shi, ma'ana za su yi mu'amala ta auratayya da matarsa, ta ji daɗi shi ma ya ji daɗi. To kuma sannan kuma ya zo summa yanshir sirraha, sannan ya zo yana daidaita sirrinta. Kun ga sirrin tsakanin mata da miji ba ƙaramin abu ba ne. In ma kika ji wata ƙawarki tana yi, wallahi in bata bari ba sai Allah ya ƙona ta. Kai ma in ka ji abokin ka yana yi ka hana shi, in bai bari ba sai Allah ya ƙona shi. Manzon Allah ya ce yana daga mafi munin mutane masauki, yana daga mafi sharrin mutane masauki a wajen Allah ranar alƙiyama, masaukin da Allah zai yi. Kai ko wutan duniya Allah ya ɗaga shi ba ƙaramin tashin hankali ba ne, balle kuma a ce wutan lahira. Kuma Allah fa kar a sa maka hijabi a karamakallahu, kar ka tsaya akan magana akan abu ɗaya. Wuta kawai an faɗa mana ne, amma yana Allah yana da azabobi iri-iri ba sai ta wuta ba. To ko a nan duniya azaba in jami'an tsaro su kama ka, wani irin azaba suke yi wa masu laifi? Kala ɗaya ne? To da aka kawai ana faɗin azaban Allah ne iya wuta muka sani, amma yana da azabu wanda suka futa sosai, yana da azabobi daban-daban. To kar a sama hijabi ka ɗauka iya wuta ce, a'a. Ko wutan duniya yaya ka je aka sanya mai ta kafa a kawo ta nan, amma ya take zafinta, balle ya lahira. To wannan ba fauta ba ne, ba a ma faɗi irin masaukin ba, amma manzon Allah ya ce daga mafi sharrin mutane, mafi munin mutane masauki a wajen Allah ranar alkiyama, mafi munin masauki wanda Allah zai yi mai irin wannan abu. Ar-rajulu yufdi ila imra'atu, namijin da zai ji daɗi da matansa, wata fudi ilaihi, ita ma ta ji daɗi ta natsu da shi, sun mayan shirin sirraha, sannan kuma ya je yana daidaita sirrinta. Mata da miji a bari, shi yasa ake cewa tsakanin mata da miji sai Allah, ba ruwanka. In ta zo tana faɗan miji na mun yi abu kaza, mun yi abu kaza, ki hana ta ko ka hana ta. In ba haka ba za ta jefa kanta a musifa cikin fushin Allah. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara wa annabi daraja. Sai hadisi na gaba, al hadisi sabiu ashara, hadisi na 17. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, an karbo daga Aba Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce, kun ga kenan duk kusan shine mai hadisan da wannan da kuma wanda muka karanta. Idza ata ahadukum ahlahu, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza ata ahadukum ahlahu, idan ɗayan ku ya kusanci iyalinsa, idan ɗayan ku ya je wa iyalinsa da mu'amala irin na auratayya.
Masu auren su sun san me ake nufi, sun kuma san me ake bayani a kai. Saboda Musulunci ya koya mana kunya, kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana kunya akan komai. Idan ata ahadukum ahlahu, idan ɗayan ku ya kusanci iyalinsa, summa arada an ya'uda, sannan kuma ya nufin zai koma ya sake kusantanta again, duka a lokaci ɗaya ne. Ya kusance ta kuma sai aka ɗan dakata, sai kuma ya nufin zai sake koma kuma ya sake kusantanta, duka a lokaci ɗaya. To me Manzo Allah ya ce idan hakan ya faru? Idza ata ahadukum ahlahu, idan ɗayan ku ya je wa iyalinsa, ma'ana ya kusanci iyalinsa, thumma arada an ya'uda, sannan ya nufin zai koma ya ci gaba da yaɗa sunnar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce falyatawadda bainahuma, yayi alwala a tsakanin su, wudu'an, irin alwala ta yin sallah. Kai alwala kafin ka ci gaba da mu'amalantar iyalinka, ita ma so samu ta yi alwala. Insha Allah rabbi sai kaga an samu albarka, an samu kuma abin da ake so. To Allah ya bar mu da Annabi. Wannan hadisi rawahu Imam Muslim, Imam Muslim ne ya rawaito. Zan maimaita su a taƙaice insha Allah rabbi. Abin da kuma ba a gane ba sai a yi mana tambaya insha Allah. Al hadisi sadisu ashara, hadisi na 17, an Abdurrahman bin Sa'adin, an karbo daga Abdurrahman dan Sa'adu, ai na 16, an karbo daga Abdurrahman dan Sa'adin radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, qala, ya ce samitu Aba Sa'idin al-Khudri yaqulu, na ji Aba Sa'idin al-Khudri yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna min asharrin nasi inda Allahi manzilatan yawmal qiyamati, yana daga mafi sharrin mutane manzilatan, masauki, inda Allahi, a wajen Allah, yawmal qiyamati, ranar alqiyama, arrajulu, mutumin da ya fudi, zai ji daɗi, ila imra'atihi, a wajen matarsa, wata fudi ilaihi, ita ma ta ji daɗi zuwa gare shi, ma'ana ta ji daɗi da shi, thumma yanshiru sirraha, sannan ya je yana daidaita sirranta. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1000 wato ainihin da 47 insha Allah. Sai alhadisi sabiu ashara, hadisi na 17, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, an karbo daga Aba Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza ata ahadukum ahlahu, idan ɗayan ku ya je ga iyalinsa, ya kusanci iyalinsa, thumma arada an ya'uda, sannan yayi nufin zai koma, falyatawadda bainahuma wudu'an, ya alwala tsakanin saduwar nasa alwala, ma'ana ya alwala tsakanin komawa da na farkon da na biyu, alwala irin ta yin sallah, shine wudu'an alwala. Shi yasa manzo Allah ya kara maimaitawa, yayi alwala, alwala ne irin ta yin sallah. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi, shi ma cikin Sahihu Muslim za a same shi, shine hadisi na 300 da wato ainihin da takwas insha Allah. To alhamdulillah, kun saurari wannan karatu ne daga almajirinku Usama na Annabi a wannan tasha tamu ta Masana Tauraron Dan Adam. Idan an ji kuskure a yi mana afuwa, wannan daga mu ne, ba mu tsaya mun ji karatun da kyau ba, ba daga malamanmu ba ne, daga mu ne, ba mu tsaya mun ji karatun da kyau ba. Idan kuma mun yi daidai, wannan fa'ila ce daga Allah. Allah ya saka malamanmu da alkhairi, Allah ya saka malamanmu da alkhairi, Allah kuma ya bawa Annabi ladan. Wannan fa'ila ce daga Allah. In kuma an ji kuskuren mu sai a yi mana afuwa, dama ɗalibai ne, almajirai ne masu neman sani. In kuma an ga gyaran mu, to sai a gyara mana gyara na adalci, ba wai na son zuciya ba. To Allah ya bar mu da Annabi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai kuma mun haɗa a cikin hadisi na 18 insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.